A cikin shirin dandalin Kwankwasiya na wannan rana, muna tare da Nazifi Asnanic. Nazifi Asnanic, ka yi tafiyar Kwankwasiya, kana tare da Kwankwaso tunda kowa riga ya sani. Za mu so mu ji meye alaƙarka da tafiyar Kwankwasiya.
To jama'a, assalamu alaikum. Ni aka tambaye ni alaƙa ta da tafiyar Kwankwasiya, ai kamar wani abu ne wanda kawai sai dai in ce kawai 'yan bana bakwai ne yanzu su za a faɗawa. Amma duk wanda ya san Nazifi Asnanic, in dai a siyasance ne, kawai zai iya cewa ko da ban ce mu muka haifi Kwankwasiya ba, zan ce to da mu aka tattara aka yanka mata wannan suna. Saboda tafiya ce wadda an faro ta tun da daɗewa, ake ta bugawa, ake ta gwagwarmaya. A lokacin da muka taso muka shigo cikinta, mu kawai ji muka yi muna cikinta. Because lokacin ba zan manta ba, muna so mu kada wata gwamnati a Kano. Muna jin ba ma jin daɗin abin da take yi. Ko da na shiga cikin studio, ni a fusace ma na shiga cikin studio. Na shiga studio, na je na buga wata waƙa wadda ake wa taken "Dawo Dawo". Kuma Allah da ikonsa waƙar ta yi tasiri, ta kuma zo har sai da muka kada wannan gwamnatin a wannan lokacin. To tun daga nan fa shikenan abu ya ɗauka. Shi jagoran yana jin daɗin abin da ake masa, mu ma muna jin daɗin abin da muke. Wannan kawai shine a taƙaice.
To ya ka samo karin ita "Dawo Dawo"?
Ai shi kari ba a cewa ya aka yi aka same shi. Duk wanda yake waƙa ya san haka. Ita waƙa kawai daga lokacin da kake so ka yi ta, daga lokacin ta fara shiga jikinka. Wani zai ce ma, okay, ya ji yanayin da yake so ne, shi sa kawai sai ya ji ya tsunduma a cikin waƙa. Kamar yadda na faɗa ma, wata gwamnati ce muka zo ta kayar da ita. To wannan fushin shi ya sa ni na shiga cikin studio kawai na fara daka waƙar. Har aka halicce ta.
To na san masu kallo za su so su ji yadda ka yi baitin waƙar a daidai wannan lokaci.
Eh, ina waƙar da nake cewa "Gagara tarkon mahassada Rabi'u Kwankwaso". To duk wanda ya san wannan waƙar.
To ai baka ƙarasa ba masu
To ai waƙa ce wadda kowa daga na fara yi ya riga ya san ta. Sai dai kawai ka ji ka ce okay, dama ita ce. To ita ce dai kawai.
To ka ce ɓauna, ɓauna.
Mun gano gaskiya, Rabi'u Musa Kwankwaso dawo dawo. Wannan ce waƙar.
Ka ce ɓauna mai tafiyar
Mai tafiyar ƙasaita sai Kwankwaso. Ai kirari ne wanda aka shirya, aka yi kamar aka samu kamar minti 1 zuwa 2 kawai shi kaɗai ake wannan kirarin. Kuma kirari ne wanda idan bai kamace ka ba ma ko hawa kanka baya yi. Saboda duk wanda ka juyewa kirarin ka ɗauka ka sa wa wani, za ka ga bai hau kansa ba. So shi kuma na kalli irin wato yadda yake jajircewa akan abu. Shi sa lokacin da aka zo shirya wannan kirarin aka ringa zaɓo kalamai, ɓauna mai tafiyar ƙasaita, hadari sama sai mai sauraro, bijimi namijin fama, aka dai aka dinga jawo abubuwan aka zo aka haɗa kuma suka dace da shi kuma mutane suka karɓa.
To a kamar wannan waƙar da kai ta Kwankwaso Dawo Dawo, kamar yadda kace ta yi tasiri, za mu so mu ji wane baiti ka fi so a cikin wannan waƙa.
Wallahi wannan waƙar ni dai daga farkon ta har ƙarshen ta ba baitin da bana so. Kamar yadda na gaya ma, waƙa ce wadda aka yi ta a fusace, aka yi ta dan ana ba a buƙatar wata gwamnati. So saboda haka ban jin daga farkon ta da aka fara yin guda har ƙarshen ta, bana jin ba akwai abin da zan yi ware ma in ce bana son sa gaskiya.
To banda wannan waƙa da kai wa Kwankwaso, akwai wata waƙa da kai?
A'a, akwai wasu dai. Ai ni dama in dai na tashi, in dai a siyasance ne, za ka ji kusan in ne ba kuma sani ma ake bani. Ni abu ne kawai wanda in na yi niyya, ko yau in na yi niyya zan shiga studio zan wa Kwankwaso waƙa, kawai zan shiga studio in yi waƙa ta. Saboda haka akwai waƙoƙi kawai maybe ita wannan ɗin ita ta fi tashi shi sa aka fi santa. Amma akwai waƙoƙi wanda duk an yi mishi ɗaya, biyu, uku, huɗu, wasu ma sun daina ƙirguwa.
To kamar wacce za ka iya tunawa banda ita wannan waƙar domin a tunawa masu kallo?
Idan zan iya tunawa da waƙar, akwai wata waƙa ma da na zo na yi, "Ba da mu ba ake yaudarar Kanawa, ba a son ku a Kano sai wata rana." To duk irin wannan waƙoƙin akwai irin su wata waƙa ba su za su tsaya min a kaina, amma dai ga su nan dai kawai duk wanda ya sani kawai zai je ya zaƙulo su ya ji.
To bayan Kwankwaso, ga Abba Kabir Yusuf, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda shine yanzu gwamnan jihar Kano. An yi shari'a an kuma samu nasara daga ƙarshe. Menene za ka ce dangane da nasarar da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu?
To alhamdulillah ita ce kalmar da zan fara faɗa because abu ne duk wannan kasan ba yin mutum ba ne, yin Allah ne. Abu ne wanda ciki ya ɗuri ruwa, an kai ruwa rana saboda mutanen Kano aka fito aka zo aka yi zaɓe, aka zaɓi abin da ake ganin insha Allahu shine zai zama mafita ga al'ummar Kano.
Kuma sai aka zo ana samun wasu ɗan tasgaro haka da wasu gefuna. To kuma Allah da ikonsa a the last, a ƙarshe dai Allah ya yi hukuncinsa kuma ya zama na shine abin da muke cewa Allah ya sa hakan ya zama shine ya fi alkhairi. Dan gaskiyar magana, mu a yadda za mu ce Abba Kabir Yusuf insha Allahu alkhairi ne a jihar Kano. Saboda haka to farin ciki a matsayina na ɗan Kano, definitely zan ji daɗinsa. Ina farin ciki, ina cikinsa. Duba ga ko da in ka ɗauke ka ce ni ba ɗan Kwankwasiya ba ne ma, kawai idan ka kalli jajircewar, watakil za ka iya gane cewa abin da na faɗa haka ne. Kuma muna ta addu'a, an yi addu'a, Allah ka ba mana abin da ya fi alkhairi, kuma gashi ya zo. To ba farin ciki kam gaskiya ni a cikinsa nake gaskiya.
To me yake burge ka ne da mu koma baya da Rabiu Musa Kwankwaso, me yake burge ka da shi?
Wallahi abubuwa da yawa na Rabiu Musa Kwankwaso yana burge ni. Ba za ka gane haka ba sai kana jin waƙa ta in ina faɗa wasu abu a kansa. Kai da kanka za ka ce kawai, mai kallo zai ce kawai eh da gaske ne. Ka je ka kunna waƙa ta kowacce ce, in dai ta Kwankwaso ce, in dai zan faɗi sunansa, to za ka ji na faɗi wani abu da yake burge ni da shi. To babu shakka ni abubuwa da yawa nasa suna burge ni gaskiya.
Ya kake ganin kamun ludayin tafiyar gwamnatin a Abba Kabir Yusuf?
A kamun ludayi, mutumin da kawai ya zo ya buga aiki a cikin kwana 100, in ka lissafa ayyukan da ya yi, ai kai ka san cewa magana kamun ludayi bata taso ba. Kuma ko daga zuwansa zuwa wannan lokacin, in ka kalla abubuwan da ya zo da su ko kuma da yake son ya zo da su, to ka tabbatar da cewa wannan insha Allahu fa za a yi gwamna a Kano wanda fa za fa a buga fa kanka a ji fa. Dan gaskiya ya taso da abubuwan da wato mu mun sani, kuma aikinmu ne mu zo mu gaya wa mutane, kuma muna kan faɗa, kuma za mu faɗa a cikin waƙe wanda irin abubuwan da ya yi niyya yi da wa'yanda ya fara da wa'yanda zai ƙarasa insha Allahu.
To ka yi wa Abba Kabir Yusuf waƙa ne?
Eh, Abba Kabir Yusuf na yi mashi waƙa mana, dan lokacin da aka ƙoƙarin tun can baya da aka yi wani abu inconclusive ɗin nan, na yi waƙa a lokacin. Kuma ita ce wadda nake cewa ba a san ku a Kano sai wata rana, sai Abba baban kowa. Yes, na yi wannan waƙar. Sannan a wannan karan ma da ya zo ɗin kuma ita ma na yi, dan da ita ma muka je muka taro shi gaskiya.
A Oyoyo kenan.
Eh, Oyoyo.
To za mu so, yaya ka samu karin Oyoyo?
Ka daina tambaya ta yaya na samu karin waƙa, na gaya ma ni duk lokacin da zan yi karin waƙa kawai lokacin da ta zo da yin waƙar bai fi saura kwana 3 a ce shine tabbataccen gwamna ba.
Kenan ka fara yin waƙan ma kafin a tabbatar da shi.
Na saki jikina kawai na yi, duk da a lokacin ina jin cikina ya ɗuri ruwa, wayannan mutanen me suka taka, amma a haka na shiga studio kuma na je na buga, kuma Allah da ikonsa. So daga jin waƙa ka san kawai ni tuni ma ne masa welcome da zuwa Kano, tunda haka nake cewa oyoyo Abba Kanawa, oyoyo Abba Kanawa. Shine kawai abin da na cire a waƙan ma, komai daga baya ya zo, iya wannan abin kawai na cire.
Oyoyo Abba Kanawa.
Shi kaɗai na cire lokacin da na fara yin waƙar. Shikenan kawai daga nan kawai waƙa ta zo kawai shikenan.
To ya alaƙa ku da Abba Kabir Yusuf?
Abba Kabir Yusuf ina da alaƙa da shi tunda ɗan Kwankwasiya ne, yana tare da mai girma Rabiu Musa Kwankwaso. Ni kuma duk wanda yake tare da Rabiu Musa Kwankwaso gaskiya ina da alaƙa da shi. Duk da alaƙar da nake da ita tsakanina da Kwankwaso ta fi ta Abban, to kaga yanzu abu ne wanda kawai kai ɗan Kwankwasiya ne, ni ma ɗan Kwankwasiya ne, to kawai muna da alaƙa mai ƙarfi tsakanina da kai. So gaskiya a matsayinsa na gwamna na ina da alaƙa da shi mai ƙarfi, tunda mutumin da za ka iya kira a waya ya ɗauka ko kai text message ya replying, to definitely kana da alaƙa da shi, alhamdulillah.
Kana nufin ka ce Abba yana ɗaukan wayarka yana kana masa?
A'a, me ai ba kai ko kai yanzu in kana da lambar shi ka kira shi, in dai zai ɗauka, zai ɗauka mana. Ai ba wani abu ba ne wannan, is normal. Ina nuna ma ne cewa alaƙa ta da shi alhamdulillah a matsayinsa na gwamna na, in na ce zan gaishe shi ba ni da wani shamaki a ciki. To tabbas wannan ba na abu ba ne.
Banda Kwankwasiya, kana yi wa wani ɗan siyasa waƙoƙi ne? Wasu 'yan siyasa waƙoƙi?
Eh, ina zaɓar 'yan siyasa gaskiya in zan yi waƙa. Ni haka nake, ni zaɓa nake yi.
Zaɓe ma kake yi?
Kawai in na ga ka yi min daidai abin da na ga ya dace zan yi. Misali, ai ni ba ɗan Kogi State ba ne, amma kuma na taɓa haɗuwa da Yahaya Bello, kuma an zo an yi haɗaka wata waƙa a ciki, ina ciki. Na yi waƙar. So ni kawai, ni a waƙar siyasa na yi wa Goodluck ma waƙa. Ai ni kawai waƙa in ta zo min, na ji kawai zan iya, zan yi kawai. So ni haka nake ra'ayina a waƙar siyasa gaskiya.
To Nazifi Asnanic, lokaci ya taho, za mu kuma mu gangara.
Alhamdulillah.
Ban sani ba ko akwai wasu shawarwari da zaka ba wa ko mawaƙa, al'ummar jihar Kano dai, a ƙofa buɗe take in akwai shawarwari.
Eh, shawarwarin kawai ba wani abu ba ne. Kamata yayi kawai mawaƙan siyasa waɗanda suke ganin za su iya ba da gudunmuwa a cikin tafiyar Abba Kabir Yusuf saboda ci gaban Kano, to a zo a haɗu A zo a yi, ba laifi ba ne, tunda dama ita dan me ake yin waƙan ne? Dama a tunanina dan mu ciyar da garin gaba ne. Me yasa na ce dan mu ciyar da garin gaba? Inda a ce dan wani abu muke yi ko na aljihunmu ko waye, mu da tuni mun taɓa mun tafi mun je mun shiga a wani ɓangaren. Amma dai kawai za mu tsaya ne mu duba mu gani, ok, wayanda suka zo suna yin abin sun yi abin da ya kamata. In an yi abin da ya kamata, kawai mu za mu faɗa abin da ya kamata, ko kuma mun ga ana da niyyar abin da ya kamata za mu faɗa, tunda mu 'yan Kano ne. So definitely muna kishin Kano. To a tunanina duk wanda yake kishin Kano, in kana da fasaha da basira, ku zo kawai a haɗu a ɗaura a taimaki jihar Kano.
Me saƙonka ga Abba Kabir Yusuf?
Ubangiji Allah ya taya shi riƙo, Ubangiji Allah ya sauke masa nauyin da ya ɗauka a kansa. Wannan shine.
Me saƙonka ga Madugu Kwankwaso?
A dai baka ji sunan ba ka faɗa Madugu. Ubangiji Allah ya ƙara lafiya kuma Allah ya yi da nufi.
Muna godiya, Nazifi Asnanic.
Na gode.